Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata Bamisiriya a Cairo, kashi na 5. Ba zan manta ba, ina gaya muku cewa haka muka yi ta yi sai da muka shafe kwanaki 6 muna haka da su. Ƙarshe na haɗu da wasu suka rufe ni da duka bayan na musu gaddama. Na kasance bayan wannan duka da na sha a hannun jami'ai, na kwanta jinya domin raunukan da suka yi min. Abokaina ba yadda ba su yi da ni ba akan na gaya musu me ke faruwa, amma sam na ƙi na gaya musu, sun kasa gane kaina.
Gaskiya ban san wace irin abota muke yi da kai ba. Shin wannan wace irin abota ce? Kana cikin matsala a ce mu san me ke damun ka ba? Sai wasu abubuwa da suke faruwa da kai yanzu gashi nan ka je an dake ka, ka ce mana jami'ai ne suka dake ka. Ba dole su dake ka ba. Kullum kana fita suna dawo da kai, an sa doka ba za ka bi ba, kuma mun rasa menene yasa ka dage dole sai ka je, kuma ina ne kake so ka je?
To kai ne ma kake bata lokacinka a kansa. Ni tuntuni ma baka ga na yi banza da shi ba. Ai hamagancin nasa giredi ne, shi yasa ni ma kaga bana kula shi kawai. Me kuma wannan kaza?
Gata gata cinye da Allah. Haba, ana magana mai muhimmanci kana magana wata kaza.
Ganin lamarin kaza ce bata da muhimmanci? Kaza tana da muhimmanci mana.
Duk muhimmancin kaza ta kai.
Suka kaure da hayaniya da yadda suka saba. Ni dai ina kwance ina jinya, amma ba jikina ke jinya ba, ni zuciyata ce take jinya saboda ba misiriyata kowane hali take ciki. Ina cikin wannan jinya ne bayan an ɗauki tsawon sati 2 ana wannan hayaniya. Sai shugaban ƙasa Hosni Mubarak da daddare ya sanar da cewa zai sauka daga kan karagar mulki. Nan take wannan rikici ya tsaya cak. A wannan lokaci, duk da cewa raunuka na basu gama warkewa ba, sai na ji na dawo garau. Washe gari da safe, ba tare da ɓata lokaci ba ne tsalle na sauka daga kan gadona. Na fito ban nufi ko ina ba sai tashar jirgin ƙasa ta Ramses. Na isa wannan tasha da misalin ƙarfe 8 na safe. Da sauri da sassafa na ƙarasa wajen da wannan baiwar Allah take sana'ar sai da shayinta. Amma ban yi dace ba, domin babu ita, ba na'urar shayinta. Haka na nemi waje na zauna, daidai inda na zauna sati 2 da suka wuce. Ina ta tunawa da fuskarta, yadda ta riƙe littafi tana karatu, da irin shigarta ta kamala, da yadda take murmushi, da kuma yadda fuskarta ta sauya a lokacin da muka shiga jirgi muke tafiya. Hawaye suna kwaranya daga idanunta. Ina cikin wannan tunani ne wani sauti ya fargar da ni, sautin kiran sallar azahar. Har ƙarfe 12 yayi min a nan wajen ina zaune ina jira. Ba wannan yarinya, ba alamarta. Na yi azahar a wajen, na yi la'asar, har sai da na sallar magariba a wajen, da sa ran cewa wani uzurin ne ya hana ta zuwa, zanga kawai ta bayyana da injin shayinta. Da na ga dare yayi, gashi a daidai wannan lokaci abokaina sun kira ni ya fi sau 100, amma ban ɗaga ba saboda kan na faɗa musu inda nake, kuma na san damuwa da ni ne ta sa su kai ta wannan kira. Sai dai damuwar da take tattare da ni ta dama damuwarsu ta shanye. Haka dai na haƙura, na tashi na koma gida. Washe gari ma na sake dawowa tashar, na yi zaman dirshan ina jiran zuwan wannan yarinya. Bata zo ba. Haka ne ta yi har sai da na shafe kwana 7 ina zuwa wannan tasha ko da zan ga wannan yarinya, amma Allah bai kaddara hakan ba. A kwana na 7 din ne ina zaune kamar lokacin bayan la'asar haka, sai na ji alamar mutum ta bayana. Na yi sauri na waigo, me zan gani? Sai na ga wani mulmulelan ɗan sanda yana tsaye ya ƙura min ido. Nan take na ji wani baƙin ciki ya rufe ni, dan da faru wallahi na ɗauka ita ce ta gane ni ta kusanto ni, amma ina, wani mulmulelan ɗan sanda ne. Na kalle shi cikin takaici, na juya da kaina, sannan na kalli ƙasa. Sai ya yi min tambaya akan me nake yi a nan. Na ce masa ba komai. Ya ce min ba komai? Na ce masa eh. Sai ya ce min wato tsawon kwana 7 zuwa nan nake ne ba komai, na koma gida ko? Na yi shiru. Kasancewar ƙasar Masar akwai tsaro sosai, ashe duk lokutan da nake zuwa wannan tasha jami'an tsaro suna hankalce da ni. Ya sake tsare ni da ido, ya ce mun lalle na gaya masa me nake zuwa yi a wannan tasha. Na ce masa wallahi ba komai, kawai zuwa nake yi. Nan take kawai sai na ga wasu jami'ai su biyu su ma sun ƙaraso sun tsaya daga bayansa. Nan take ya musu alama da hannu akan su kama ni. Suka zo kamar wasa, suka ɗaga ni suka sa mun ankwa, sai gama ofishin 'yan sanda. Aka shigar da ni wani ofishi, aka ajiye ni akan kujera, aka tafi aka bar ni a nan. Jim kaɗan sai ga wani babban ɗan sanda ya shigo. Aka yi dace ya iya turanci sosai. Ya gaishe ni, ya yi ta min magana cikin mutunci da mutuntawa.
Hello young man, how are you?
Ya ce min ɗan matashi ya kake? Na ce masa ina nan lafiya. Sai kuma ya ce min, Ma'ana wai ni ɗan ina ne?
Where are you from?
Shine na ce masa I am a Nigerian, wato ni ɗan Najeriya ne. Nan kuma sai min wata tambaya da ta bani mamaki kuma ta ɗan bani dariya, inda ya ce,
Do you know Rashid Yakini?
Wai tambaya ta yayi, wai na san ɗan ƙwallo Rashid Yekini? Dama aikin su kenan, duk lokacin da suka ga ɗan Najeriya sai su fara tambayar sa wai ko ya san Rashid Yekini. Abin yakan min daɗi, amma kuma yakan ban takaici ta fuskar cewa mu 'yan Najeriya ba ma jinjina baiwar da Allah ya mana, sai dai wasu su jinjina mana.
Sai na ba wannan ɗan sanda amsa kan cewar eh, na san Rashidi Yekini, duk da dai cewar ni ba mai kallon ƙwallo ba ne. Haka dai ya ta jana da labarai har dai ya samu na sake da shi. Ƙarshe dai na bashi labarin duk abin da ya faru da kuma dalilin da ya sa na sati ɗaya ina zuwa wannan tasha ta Ramses. Haka ya yi shiru bai ce komi ba na ɗan wani lokaci, yana ta ƙura min ido. Can sai ya ce min,
I believe you, but you have to promise me something.
Wai ya yarda da magana ta, amma yana so na yi masa alƙawarin wani abu. Na tambaye shi menene, sai ya ce min,
Whenever you meet this girl, I will really like to see her and I will help you.
Wai duk lokacin da na samu nasara haɗuwa da wannan yarinya, lallai yana so ya ganta kuma zai taimake ni. Alhamdulillah.
Ƙarshen fita na biyar kenan na dogon labarin soyayya ta da wata Bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.